Sani suluki ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan wasu daga cikin alamomin alkiyama. Wasu daga cikin alamomin alkiyama. Ƙananan alamomi. Yana daga cikin alamomin alkiyama, kusantowar alkiyama shine watsuwar tsiraci, watsuwar tsirancin mata, fitsarancin mata, waɗanda suke bayyana da tufahi matsatsun tufahi, wanda tufahin nan suna sifanta jikunkunansu, ko su bayyana da tufahi waɗanda suke shiriri, shatattun tufahi, waɗanda ba su ɓoye komi daga cikin jikinsu. Tufahin nan suna bayyanar da al'aurorinsu, suna bayyana, musamman wajen zama da tafiya. Har wata tana sa tufahin da ko zaunawa da su ba ta iyawa, saboda macewarsu ko zama ba ta iya yin zaune. Waɗannan matan da ke sa irin waɗannan tufahin suna da tufahi amma kuma tsirara suke. Haka annabi ya ambace su sallallahu alaihi wasallam. Masu tufahi ne ga zahiri, amma kuma su tsirara suke ga haƙiƙanin al'amari. Saboda abin da tufa shine wanda ke lulluɓe jiki, shi ake ce ma tufa. To su ba su da tufahi, saboda tufahin su bai kare jikinsu ba. Saboda macewar tufahin da kuma bayyanar da jikin da suke yi, al'aurarsu ga jikin al'aurarsu ana gani, da bayyana wuraren fitinuwa daga cikin jikinsu, duka suna bayyane a wannan tufahin da suka sa. Hadisi daga Abu Huraira, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai nau'o'in mutane guda biyu ni ban gane su ba, a lokacin annabi babu su, amma annabi yana ba da labarin cewa za a same su, za su zo. Lokacin annabi lokaci ne na aminci, Allah ya kare annabi daga ganinsu, bai gane su ba. Waɗannan mutanen akwai maza daga cikinsu, akwai mata. Maza daga cikinsu, annabi ya ce mutane ne waɗanda suke suna da buloli a hannayensu, suna bugun mutane da waɗannan buloli. Ba li ba la, ba laihin zaune ba na tsaye. Sai su shigo kawai su yi ta ba mutane kashi. Wannan idan za mu fassara da ya kamata mu fassara su. An same su yanzu ko ba a samu ba? Suwa ya kamata mu fassara da su? To kaga abin ya hurce buloli kenan. Ya hurci buloli har ya kai ga anduna, har an hurce yayan adda an kai ga bindiga. Abin har ya hurci wanda annabi ya faɗa. Ya ce da buloli suna bugun mutane. Abu ya hurce wuri an ka kai ga sanduna. Abu ya hurce wuri an ka kai ga adduna. Yanzu ko abin ya kai ga bindigogi da su ake yawo. Sai 'yan bindiga su zo cikin kasuwa duk su wace mutane. Su zo su tare hanya ba mai bi. Ba laihin zaune ba na tsaye. Su kama mutane su zo cikin daji da su su rinka tarara musu leda da wuta gabansu. Sarkin Mamande, Arɗon Mamande, wanda suka kama shi ko da ainihin an ka kai an ka amso shi, sun lalata mai jiki. Ina ganin ai ya rasu ko? Ina zaton ya rasu.
Saboda ya taho da raununuka masu yawa. Ban tabbatar da so shi ba, amma ina zaton ya rasu. Wanda lokacin da aka kama shi ne, sai aka zo wajen babba da jikka. Aka ce mai ranka ya daɗe, arɗon Mamman dafa yana hannun 'yan ta'adda wata kaza. Sai ce a'a, wai shin ashe abin gada aka yi Kaduna har ya kawo nan? Wai bai sani ba duk shegantakar da aka yi, duk mutanen da aka kwasa, duk mutanen da aka kashe, wai bai sani ba. Ga a jaridu, ga komi ana watsawa, a rediyo, a ina, ko ina. Amma wai sannan yaka tambaya wai abin gada aka yi Kaduna har ya kawo nan. Ai inda uwa ta an ka ɗauka da bai cewa haka nan. Da zaune ta tahi tsaye. To kun ga abin ya furce har abin da annabi ya faɗa, har an kai ga wani mataki wanda abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan mutanen da ke bugun mutane da manya-manyan buloli, wasu suka ce ‘yan bindiga, wasu suka ce dogaran sarki masu manyan bulolin nan bayan sarki, wasu suka ce area boys, yaran 'yan siyasa. Duk suna sifantuwa da wannan aiko. Yaran 'yan siyasa suna yi ko ba su yi? Suna ba mutane kashin da ba dalili ba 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 li ba la. Su ma ba buloli ɗaya ba, hadda adduna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar bundunan shanu, bulolin manya-manyan buloli kamar bundin sa. Sannan na biyu daga cikin sifohin da annabi ya faɗa, akwai mata waɗanda suke tsirara, masu tufahi amma tsirara. Annabi ya ambace su kasiyatun, masu tufahi, kuma annabi ya ce tsirara suke. Yawon ga abu zai kasance ga su da tufahi kuma ga su tsirara. Suna da tufahi a zahiri don ga sunan sun sa an gani, amma kuma tsirara suke don tufahin nasu ba su da wani amfani gare su. Ba su rufe al'aurarsu ba, ba su rufe jikinsu ba. Ana ko ganin hadda kalar launin mace ana gani, kalar fata ta ma ana gani cikin wannan tufahin. Sannan kare-karen jikinta babu wanda ba a gani, duk kare-karen jikinta, duk gaɓoɓin da ba wanda ba bayyane ba. Ashe sun sa tufahi ko ba sa ba? Ai ba su sa ba, babu tufahi gare su ai. Don abin da amfanin tufahi ya rufe jiki, ya rufe al'aura. Mace kuma duk jikinta al'aura na bayan huskata da tahunanta. Duk jikinta al'aura bayan huska da tahuna. Waɗannan mata annabi ya ce masu karkatarwa. Me ma'anan masu karkatarwa? Suna karkatar da mutane zuwa gare su, zuwa ga alfasha da su, ko zuwa ma kallon su, ko kuma su karkatar da wasu mata na kirki zuwa ga shegen halinsu. Suna cikin bala'in da an ka haifar muna da shi, sai a ɗauko mace arniya daga Enugu, sai a turo ta Sokoto wajen hidima ƙasa. Ta zaka a kai ta tsirara tana karantar da ‘yan matan musulmi. A kai ta makarantar sakandare ta hito tsirara. Cikin mata da maza tana karantarwa. Duk tun daga nan ake lalata tarbiyyar yaya. Wannan tabbas ne, gwamnati dole ta ɗauki matakin da ya dace game da wannan. A bar turo muna mata tsirara su karantar da 'ya'yanmu.
Gwamnatin mu ta kula da wannan. A kula da wannan, lalata mana tarbiyyar 'ya'ya ne. Sai ga yarinya ɗiyar musulmi ta yo irin wannan hitar don ta bata shawa. Sai karance da Allah ba Hausa bace ko kuma ma ba musulma bace. Sai in ka ji iyayenta ko ta shiga gidan musulmi ka ce ai musulma da. Amma ka ganta ga hanya ba kana irin da Allah ba musulma ta ba. Ko ba ɗiyan musulmi ba. Wannan duka bala'i ne na alamomin alkiyama, mata su zama suna yawo tsirara. Wata ta sa sakal da bakin gwiwa ta ba. Bakin gwiwa ta hito cikin ɗiyan musulmi. Kai boce ta hito cikin 'ya'yan musulmi. Komi na ta ga fili ta hito ta yi tsaye gaba ga 'ya'yan musulmi tana karantarwa. Ko bata ce musu komi ba, wannan halin da ta shigo ciki wannan abin koyi ne wanda wasu 'ya'yan za su yi koyi da shi. Kun san mallami musiba ne. Mallami koyi akai da shi, ko ba abin da ya ce a yi ba, koyi akai da shi. Saboda haka yana daga cikin musiba a saka masu karantarwa waɗanda ba su da tarbiyya bale su tarbiyyantar, ba su da halin ƙwarai bale su koyar da halin ƙwarai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma su masu karkata ne. In ka ga kanunsu sai ka ce tozon raƙumma ne, kai kamar tozon raƙumi, saboda an tadda gashin sama an ɗaure shi can, ba rufe gashin ake yi ba. Ko an sa wata hula wadda ake ce ma ko barauniyar maza ko cuci maza, ne? A cuci maza, a cuci maza. Wata ba ta da gashi ga kanta, amma wannan mun abin nan dunkulen da ta sa na ragga, sai ka rance da Allah gashi gare ta kamar balaraba, amma gwaigwayoyin kai gare ta, sa a cuci maza. In ka ga kan nata kamar tozon raƙumi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce irin waɗannan matan ba su shiga aljanna. An ko gama ai. Tunda manzo Allah ya ce ba su shiga, to ba ku so shiga. Ba kafirai ba ne ba, amma ba su shiga aljanna. Cewa ba su shiga aljanna yana ɗaukar abu biyu. In har sun ga wannan abin daidai yake, kaga babu magana musulunci, su shiga aljanna sai su dawama wuta kenan. In ko sun tabbatar da cewa bisa ga kuskure suke, laifi ne, to ba su shiga aljanna karo na farko sai an ɗanɗana musu azaba. Don duk wanda bai da kafirci ba zai dawama cikin wuta ba, amma dai sai sun ɗanɗani kuɗa su tukuna. Shi an maganar manzo Allah ba su shiga aljanna. In sun ga daidai ne sun kafirta har abada, sun halitta, sun ga daidai ne. In ko sun ga ba daidai ba ne, to ba za su shiga aljanna karo na farko ba, amma maganar manzo Allah ba za ta faɗi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ko ƙamshin aljanna ba su ji. Ko ƙamshin aljanna, ko ƙamshinta. Manzo Allah ya ce ko aljanna ko ana jin ƙamshinta daga tahiyar shekara kaza, shekara kaza, 40, 80, nawa. Ana jin ƙamshin aljanna daga shekara ta shekara mai yawa, shekaru masu yawa. Ana jin ƙamshin aljanna. Kenan su ko kusa ga aljanna ba su yi, balle har su ji ƙamshinta, balle har su shiga. Ashe kaga wajibi ne musulmi su yi maɗiyansu tsaye ga sifantuwa da irin waɗannan halayen.
Ba an ce ɗiyarka gatta ya boko ba, amma gakka yadda ta ɗauko maka ɗabi'un kafirai. Gakka yadda. Ita gwamnati tana da rawar da za ta taka. Irin waɗannan da ake kawowa su shiga cikin makarantun ne su yi karantarwa, ita gwamnati ta hana a kawo su. In za a kawo, a kawo muna musulmi. A kawo na waɗanda ba shaiɗannu ba, ba masu ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu ba. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin alama alƙiyama, alamomin kusantuwa alƙiyama, rashin sallama tsakanin musulmi sai wanda ka sani. Ba ka yi ma musulmi sallama sai in ka san shi. Wannan alama alƙiyama da. Kana iya bin mutum cikin mutane 100 baka wa kowa sallama ba, saboda baka ga wanda ka sani ba cikinsu. In ma sallama an kai maka wai wai za ka ga wani na wanda ya sani wanga. To musulmi da wanda ka sani da wanda baka sani ba duk ɗai. Ga ka ce a'a na gane shi da alama ƙila mushriki na, ba a ƙila ga mushriki. A'a, in dai ka ga yayi shirka kahiri na, wannan ga kai mai sallama. Amma in baka gani ba, ɗaukaci musulmi. Ba a sa ka binciken halin shi ba. Ɗauki kawai musulmi na, yi mai sallama. Al'amarin sallama a da ya shafe sai da ainihin 'yan izala suka zo da shi. Saboda haka har ya kasance su ko 'yan al'ada ba su so a sallama 'yan bid'a. In an kai sallama sai su ce a'a ba suna ba, ƙara gaba. Assalamu alaikum, ce a'a ga su can gaba. Wato 'yan assalamu alaikum kenan. Su ba 'yan assalamu alaikum ba ne. To sai an kai al'amarin kuma yanzu son sallama suka yi. Son sallama suka yi yanzu. Ai abubuwa da sunna ta zo da su waɗanda aka karɓa, dole a tabbatar da cewa sunna ta yi aiki. Don a da sai ka yawace Sakkwato ba ga mace da hijabi ba. Kaf hijab babu. Sunna ta taho da shi. Yanzu ko mushriki shugaban 'yan bid'a sai ka ga ɗiya ne da hijabi, matan shi da hijab. Shugaban 'yan bid'a. Wasu hadda niqab. Sai dai sunna wayayya. Su ko za su ɗauki matan sai su sa gyale cikin mota. Tana gaban mota da gyale saboda matan mallance. Sunna wayayya. Matan su ba su sa hijab, in za a hita da su cikin mota sai su sa gyale. Eh, sunna da ta waye ba. Kun san mu ƙauyawan ahlus sunna ne. Saboda ƙauyancinmu in mun ga annabi ya ce to sai an yi. Ko uwarka ba ta so ko ubanka bai so sai an yi. Ko ya saba ma al'adar kada al'adar garin ku sai an yi. Saboda haka muna son Allah ya tabbatar da mu akan haka. Ba su waye ba. Allah sa ga mu waye, in dai shi a wayewa. Wani ya mimiri ce, wallahi ni kowa ya san ba dolo nike ba, ba kaza nike ba, ba ba ƙauye nike ba, amma wayewa ka ta raraka ta, ina amfanin wayewa ka kana wurin raraka? Kai ɗan raraka ka cewa ya waye. Ina ka waye kai ɗan raraka, annabi ka bai raraka. Sahabba annabi ka ba su raraka. Kai ku kana cewa wai kai waye, ka waye ba dolo kake ba, amma ofis ɗin kowa ana ganin ka. Dan nan kaka tashi ka tai Abuja ba aikin fari babu na baki, raraka ka kai ka, ina unhwanin wayewa ka? Wanda tai Abuja wajen raraka, wajen ɗan ƙwairo. Me amfani wannan wayewar? In dai wayewa ta a shiga a yi raraka ga Allah ya ba mu ita. To mutum ya ce bai yin sallama sai ga wanda ya sani. Bayan Allah, Allah ya shar'anta sallama. Don mi Allah ya shar'anta sallama? Don ta zama alamar soyayya tsakanin musulmi da saduwa tsakanin musulmi. Don haka ƙarami zai yi sallama ga babba, An fi so ƙarami in ya haɗu da babba ya fara sallama, babban ma yana ya farawa. Mawadaci ya yi sallama ga talaka. In kana da kuɗi ka gamu da talakawa ka yi musu sallama, su ma suna iya su fara. Da balarabe da ba ajame da farar fata da baƙar fata, kowa ana sallama gare shi. Kusa zo in mutum ya gaba ya duba sai ga ai ka ai bayarbe na bai mai sallama, bai ba bahaushe na ba, ba warin sallama shi ba ne. Ina ruwan sallama ta musulunci da kabilanci? Yarenka da ba yarenka ba dai kowa kai mai sallama. Sallama yaren kowa ta. Duk musulmi sallama yaren shi ta. Kowa ya san assalamu alaikum duk musulmi. To ina amfanin ina ruwanka da ba yarenka na ba? Yi mai sallama. Haka waye gari wasu ahlus sunna, wasu ‘'yan kakkafin ne, ‘'yan ra'ayin kakkafin, ma'ana ‘'yan izala gargajiya. Wai ba su sallama sai ga wanda a ɗan izala. Ina ruwanka da ɗan izala da wanda ba ɗan musulmi aka ce kai masallama, ina ruwanka da ba ɗan izala ba ne? Cikin sharuɗan shiga aljanna haka hala akwai izala. Akwai bin mu'assis cikin sharuɗan musulunci, cikin rukunan musulunci akwai cikin sharuɗan shiga aljanna. Babu wani wanda yake sharaɗi na ga shiga aljanna gare ka sai in ka bi shi, in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ɗaya adda sharaɗin in baka bi shi ba baka shiga aljanna. Man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Annabi ɗaya a haka. Kowa bai kai ba sai annabi. Don haka kowa kana iya ƙin bi, ka bi Allah ka bi annabi kuma ka shiga aljanna. Hatta da shehu da kuka gani bai cikin masu shigarwa aljanna, kuma bin shi bai cikin sharaɗin shiga aljanna, illa in ka karanta littafi ne inda yayi daidai da sunna ka riƙa, inda ya saba ma sunna ka aje ma shehu abinai. Wani ya ji kamar sama ta faɗo an ce akwai inda bai daidai da sunna ba. Wuri nawa ne shehu bai daidai da sunna ba a littafan shi? Ba su kirguwa. Amma saboda kyakkyawan manufar shi da aikin lema addini, mu irin wannan ko son ambaton su ba mu yi. Amma dai ba abin kowa ga saba ma Allah da annabi. Kun san kowa, ko Abubakar Siddiqu yayi magana ta saba mata annabi ba abin tashi, ta annabi aka bi. Daɗe balle wani Shehu Usmanu ko wani wane ne shi. Amma muna musu fatal alkhairi ko muna girmama su, muna ganin darajojinsu saboda ayyukan da suka yi ma addini, kuma muna fatar su shiga aljanna. Shi Abubakar Siddiq mun tabbata shi dan aljanna ne. Annabin mu ya faɗa cikin asharatul mubashirin, shi an karo na farko, al asharatul mubashirin bil janna, shi an na farko lamba 1 kenan, Abubakar Siddiq. Amma shehu ba mu da tabbas, shehu ba mu da tabbas dan aljanna ne. Amma muna mai fata ta alkhairi, mu ce taghammadahu Allahu bi rahmati, ya kuma da shi kenan. Allah lulluɓe shi da rahamashi. Kun san har ƙarya an kai mai. Wada annabi yake da asharatul mubashshira bil janna, shi ma shehu yana da su mutum 10 waɗanda ya mabishara da aljanna. Eh? Ƙarya da shehu bai wa kowa bishara da aljanna ba, shi ma ya tabbata da aljanna ne bale ma wani bishara. Amma annabi shi ya tabbata dan aljanna ne, zai shiga aljanna da rahama Allah. Annabi ya ce ba wanda aiki ne ya kai shi aljanna sai in Allah ya mishi rahama. Suka ce hadda kai ya manzo Allah? Ya ce eh, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahama shi. To amma tabbas annabi dan aljanna ne, mu mun tabbatar da annabi dan aljanna ne, kuma mutanen nan 10 yan aljanna ne. Don annabi ya ce zai zo ga ƙofar aljanna ya abin nan mala'ikin da ke tsaron aljanna ya ce wane ne? Ce ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to kai an ka bani umarni ga in buɗe ma kowa ita kamin ka. Don haka annabi shine farkon masu shiga aljanna. To amma shehu fa wacce zai shiga aljanna? Wa ya tabbata muku dan aljanna ne? Bale Tijjani Bola.
Bolawa ga ta shara wadda ake kunna ma wuta, shi a haɗabu jahannama insha Allah. Muna mai fata shiga wuta. A hasa wuta da shi. Saboda ya halakar da mutane, ya haɓatar da mutane. Shehu ko muna mai fatar shiga aljanna, saboda ya karantar da mutane, ya yi jihadi, ya yi ayyuka ga addinin musulunci, muna mai fatar shiga aljanna, kuma Allah ya sa ya shiga aljanna tare da mu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya shar'anta sallama, Allah ya shar'anta sallama, na ce manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina ce muku Allah ya shar'anta sallama saboda mi? Saboda ta zama alamar soyayya da saduwa tsakanin musulmi. Babba, yaro ya sallama ga ƙarami, babba ya sallama ga ƙarami, ya sallama ga babba, mawadaci ya sallama ga talaka, balarabe ya yi sallama ga ba'ajame, ba'ajame ya sallama ga balarabe, kowa na iya sallama ga wani, kowace kabila yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba ku shiga aljanna sai kun yi imani. Kuma ba za ku yi imani ba sai kun yi soyayya da junanku. Soyayya da juna. Abu mai waya ko? Soyayya da juna ta don Allah. Ba ta don wani abu ba, ta don Allah. Soyayya da juna ta don Allah. Don annabi ya ambaci abubuwa guda huɗu, duk wanda suka kasance gare shi wannan ya ɗanɗani daɗin imani. Allah da manzo ne su yi soyuwa zuwa gare shi bisa ga duk abin da ba su ba. Sannan cikinsu annabi ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum ba don komi ba sai don Allah. Wannan yana daga cikin abin da ka tabbatar da imani cikin zuciyar mutum, yana soyayya da muminai yan uwan shi. Soyayya da muminai wajibi ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ba ku shiga aljanna sai kun yi imani, ba ku imani sai kun yi soyayya da juna. Sai manzo Allah ce kuna so in nuna muku abin da idan kuka aikata shi za ku yi soyayya da junanku? Mi ka jawo soyayya? Annabi ya ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Ku watsa sallama tsakaninku, ita ka sa soyayya. Don kyauta baka da abin da za ka ba kowa. Duk wanda ka yi kyauta, baka da abin da za ka ba kowa, kyautar ka ta ishi kowa. Amma sallama fa, in mutum goma ka isko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka ta ishe su duka. Kowa ka gani ita sallama kana iya mai ita. Kuma ba karewa ta kai ba. Kuma tana sa soyayya. Duk wanda ka yi masallama, duk abin da ya kaji game da kai, to yana ɗan ragewa. Eh? Yana tukuburi da kai, ka biyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Ya amsa bai amsa baka hurcewarka. Muddin dai baka tabbata kahiri na ba. Gobe ma in ka biyo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya amsa bai amsa baka hurce. Wata rana shi zai ramma kai nayi. Ko baka gane shi ba sai ka ja ce assalamu alaikum. Daga nan shi kenan alaƙa ta ƙullu. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ku zama ƴan uwan juna, soyayya sai ta shigo. Don annabi ya ce haka, magana annabi ba ta faɗuwa. Lalle sallama tana sa soyayya. Ku rinka yin sallama ga junanku, ku jaye soyayya ƴan uwanku. Sallama. Daga Abul Jadi, Abul Jadi ya ce, Abdullahi ɗan Mas'udu, wani mutum ya haɗu da shi, Abdullahi bin Mas'ud. Sai ce, assalamu alaika yamna Mas'udin, assalamu alaika yamna Mas'udin. Yayi mai sallama ya ce, kai Ibn Mas'ud, Allah ya ma sallama. Sai Abdullahi ya ce, kai, Allah da manzonsa sun yi gaskiya. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin sharuɗan alƙiyama, alamomin alƙiyama, mutum ya biya cikin masallaci ya kurce bai sallaci raka'a biyu ba. Masallaci na da haƙƙi. Duk ka shiga cikin masallaci kai sallah raka'a biyu, ko da ba sallah ta kai ka ba.
Ko da darasi za a yi, ko muzakara za ka yi, ko wani nazari za ka yi, ko azkaru za ka yi, in dai ka shigo masallaci ka gaida masallaci da raka'a biyu, tahiyatul masjid. Masallaci na da wannan haƙi. Shi yasa waɗanda ke kiran taron ɗaurin aure cikin masallaci ba an ce ba a yi ba, amma kuma wanda duk ya shiga ya gaida masallaci da raka'a biyu. Ko ɗaurin aure aka yi cikin masallaci ka shiga sai ka yi tahiyatul masjid. Ita tahiyatul masjid wajibi ce. Shi yasa babu lokacin da ba a yin ta, ko rana na tsakiya, ko rana na faɗuwa, ko rana na hitowa, in ka shiga masallaci sai ka yi wannan sallar. Duk lokacin da an ka hana sallah ita banda ita. To annabi yake na cikin alamomin alkiyama mutum ya bi cikin masallaci ba tare da ya gaida masallaci ba tare da ya sallaci raka'a biyu ba. Muddin dai akwai alwala gare ka ka shiga masallaci to kai raka'a biyu. Sannan annabi ya ce kuma ya kasance mutum bai sallama sai ga wanda ya sani. Alama ta biyu kenan. Ba ka sallama sai ga wanda ya sani, shi an mahalli shahid. Ba ka yi ma kowa sallama sai ka san shi. Ya zo cikin Bukhari da Muslim, wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukan musulunci wani ya fi, sai annabi ya ce ka ciyar da abinci, ka ciyar da abinci. Ciyar da abinci na da muhimmanci a cikin musulmi, har da yawan ga lokacin masu dukiya su hita da dukiyarsu su ciyar da mutane. Annabi ya ce ka ciyar da abinci. Wani lokaci ya yi wani lokaci muhimmanci ga ciyar da abinci, kamar irin yanzu da ake cikin halin yunwa da wahala. Kaga yana da kyau ka ciyar da mutane abinci gwargwadon halinka. Duk wanda ka ganin kanka, in ka binciki halin da wani ke ciki sai ka ga cewa kai kamar cikin aljanna ma kake. Ga daɗi kaka ji kamar kana cikin aljanna. In kana iya samun masara, dawa, wani ko garin kwaki ya buwaye shi a gidan shi da shi da iyalin shi, garin kwaki bai da, ko bai da inda zai same shi. Haka za ka ganin mutane, musamman za ka ga tsofaffi da gwabraye waɗanda mazansu sun rasu sun bar musu marayi. Wata tana yawo jiya, wallahi kwana na biyu ba mu ci abinci ba da ni da marayin ga. Da yawa ga su nan. Ashe wannan lokaci babban abu ne ciyar da abinci wannan lokaci. Shi yasa Alhaji Abubakar abin da ya yi kwanukan da suka hurce na fitowa da abinci a sai da mutane da sauƙi, wallahi wannan babban aiki ne ya yi, wanda akwai waɗanda suka lullunka shi ga dukiya amma sun kasa yin irin wannan. Saboda haka muna kira gare ku mawadata, ku hito da abinci ku saida matalakawa ko da da sauƙi ne, ko ku ba su kyauta ko ku sassauta masu. Yanzu ho wani yana nan da buhuhuwa sun miliyan 1 ya aje, wai jiran ya kai sai sun yi tsada ya hito ya gwangwada mutane tsada. Duk halin ga da ake ciki shi fa har yau buƙata ta bata biya ba. Ka duba wani ga wata ana cin buhu 3 gidan shi, kuma bai da abin da yaka samun 100,000 a wata, wani ma ko 50,000. Ko ma'aikaci mutum nawa ka amsa 50,000? Ko ma'aikata. Amma buhu guda na dawa yau abin da yake 50,000. Buhun dawa fa, buhun masara 55,000. Ina tambaya wani toliyar shinkafa, wani wanda yake kara ina tambaya shi ya ce abin da take 105,000. Toliyar shinkafa. Wani duk gida wata ba ta isa ta gida ne. Ana cikin bala'i ko ba a ciki?
Saboda haka ma wadata da Allah ya baku wadata, ku hito da abin nan da Allah ya baku wadata. Ko da yadda ma Alhaji Abubakar ya yi, ku yi, ku hito da abinci ku sauƙaƙa ma mutane. Allah ba hasara kuka yi ba, Allah zai biya ku. Aza lilwanta dukiya yake yi. Ko sauƙaƙa ma matalauci, Allah zai sauƙaƙa mishi duniya da lahira. Yana daga cikin alama alƙiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahihicin abubuwa na ayyuka na musulunci ciyar da abinci, ciyar da abinci. Ko ka yi abinci ka kira mutane su ci, ko ka aika ma mutane a gidajensu abinci su ci. Akwai lokacin da wani bawan Allah a lokacin buɗin baki yana kiran mutane gida ne a yi buɗin baki. Ya kawo kaji, ya kawo naman rago, ya kawo shinkafa, ya kawo waina, ya kawo mi. Wani bayan an gama ci kawai sai an gane shi ta yana ta sharkar kuka. Aka ce, baba mi? Ya ce, wallahi gidana ya ko kunu. Gani na ci na ƙoshi, na ci duk abin da nika so da nama da komi, amma wallahi gidana ko kunu ba su da shi. Kunu da za su yi buɗin baki babu. Shi yasa wata rana Malam Murtala Bello Asada yayi wata magana ya ce, wallahi cikin malaman ga akwai wanda gwamnonin ma sun hishi imani. Kun san abin da ya sa? Kun san dai ba raba a yi buɗin baki ba Sakkwato ko? To kuma an hidda kuɗin. Amma kuma kun ji malamai kowa ya kama bakin shi ba wanda ya ce komi ko? To mallaman nan da su an ka ci kuɗin, akwai wanda an ka ba miliyan 9, miliyan 7, miliyan 5. Da su an ka ci kuɗin. Ashe in ya ce gwamnoni sun yi su imani, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Yanzu kai da kake da abin yi, abincin da mutum nawa za su yi buɗin baki a haɗe a baka ka taushe kai kaɗai. To ina magana imani take, ina magana tausayi? Gobe kuma ruwa da kace ma azalimi. Abin buɗin baki fa, talaka fa, kunun buɗin baki fa da aka yi a bashi. Aka ce a haɗe maka kuɗin, an ka haɗe an ka baka ka haye. To Malam Murtala da ya wannan magana, ai yadda shi kan shi gwamna ya ruhe su, Malam Murtala ba haɗin su yayi ba. Kai bai faɗe su ba. Cikin su har da wani wanda ya hau mimbari jajibirin zaɓe. Ya hau mimbari ba abin da bai ce ma magatakarda da Ahmad Aliyu ba, gwamna. Ba abin da bai ce musu ba, jajibirin zaɓe, juma'ar da za a yi zaɓe, daga ita sai zaɓe, ba abin da bai ce ba. Sai gashi an bashi buhuhuwan shinkafa yana Allah shi ma gwamnatin ga albarka. Buhuhuwan masara, ga buhu 5 an gitta mishi. Sai gashi yana addu'a. To. Don haka a ciyar da abinci ga mabukata, mabukata na buƙatar abinci. Kuma a bi hanyar da ta dace wajen ciyar da abincin. Ga aba waɗanda suke handamewa. Ko da malaman addini na masu handamewa ga aba su. Kuma gwamna in ya ce ai abu, yana cikin nasihohin da muka yi ma gwamna, in ya ce ai abu ya tabbatar da an yi. Don ba kowa da gaskiya ba. Idan bincikawa. Sannan na uku ya ce ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, su abin da annabi ya ce mai. Ka ciyar da abinci kuma ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Akwai wani abu da ya faru wanda ya kamata mai girma gwamna ya bincike a kai.
Tunda an faɗi mutane sun jiya cewa za a taimaka ma makabartu har makabarta wajen 26 ko makamancin haka. To mutane sun ji wannan magana da yawa sun zo suna ce muna su makabartun nan su ba a kai ba. Don haka mai girma gwamna da kwamishinan lamuran addini su yi binciken inda abubuwan nan sun kalake. An kai wasu makabartun ne ka, amma da yawansu waɗanda ba a kai ba sun lunka waɗanda an haka yawa. Sun fi waɗanda an haka. Da tsohin makabartun ne da waɗanda ake sa mutane yanzu an tsara makabarta wajen 26. Aka ce za a kai musu kayan aiki. Abin kamar irin abin nan baro na kwasa ƙasa da tihunan ƙasa ɗin da manjagara da sheburuka da sauransu. Su dai ne aka hahaɗa kayan aiki masu yawa aka ce za a kai kowace makabarta. Kuma an hidda kuɗin. Amma kuma wasu ba a kai ba. Don haka mai girma gwamna, kwamishinan lamuran addini, ku yi bincike ina abubuwan nan sun ka tsaya don a tabbatar da sun kai ga inda an ka ce a kai. Kuma duk abin da gwamnati ta ce za a yi, to a sa ido a ga an yi. A sa ido a ga an yi, don shi a shugabanci. Kusa shugabanci yana buƙatar tsakaitawa. Gakka zama fazzan galizal kalbi in kana shugaba. Ka zama kamar raƙumi yan shi'a, fazzan galizal kalbi, lan faddu min hawlik. Walau kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawlik. To shugaba ga ya zama haka nan. Ya zama kamar wuta. Sannan shugaba ga ya zama lakakaka komi ya ƙyale a yi. Kamar kun ga shugabancin raƙumin shi'a, saboda kaushin shi da mugun halin shi har da kwamishinonin shi kai gidan yari. Fazzan ghalizul qalbi. Mallamai gidan yari, kwamishinonin shi gidan yari, wa da an motsa gidan yari. Tura mutum gidan yari. Shi yasa kaga da ya gama mulki ne sai ya zama tsalala bai tare da kowa. Mil 21 an gabar mai. Shi ɗai. Duk mutanen shi kowa ya kware sai dai mil 20 kawai. Fazzan ne galizul kalbi. Wancan ya taho shi ko wanda bai son kowa da alkhairi, bai son kowa, bai son komi. Ya hurce. To lokacin da shi magatakarda ya zo, shi ko sai ya zama tausan nashi sai ya hurce wuri. In aka ce wani ya abu sai ce Allah isan min, Allah isan min. To ai ba ta yi. Tausan shi ya kai hadda abin da ba daidai ya ƙyale ba sai ya ƙyale. To Ahmad Ali, abin da muka so ka bi tsakiya. Ka bi tsakiya. Ka bi babanka laushinka yayi yawa a yi ta yin ɓanna kana kyalewa. Don tausayi. Ka yi tausayi amma gai ya hurce wuri. Tausayi abu ne mai kyau. Amma kuma gai ya hurce wuri ba girin da in an kai ɓanna saboda tausayi ka ƙyale. Sannan kuma ga ka zama qalizal qalbi irin ainihin raƙumin yan shi'a, ga ka zama irin shi. In ka zama irin shi kuma mutane za su wace ma. Saboda haka muna so ka bi tsakiya. Ba mai tsauki ba, ba mai tsaurin da ya hurci wuri ba, ba mai sassabcin da ya hurci wuri ba, har a kai ana ɓanna ba kayin magana ba hukuntarwa. Wannan ita ce hanya ta shugabanci, tsakiya ake bi. Allah shirya da mu. Kuma waɗannan 'yan ta'adda akwai Malam Adamu Yaula da aka kama yaransu, an sako su, suna hannunsu, yaransu guda 6, kuma an ce sai sun ba da miliyan 12. To talaka ina ya ga miliyan 12? Kowane yaro sai an ba da miliyan 2 a sako shi.
Saboda haka shugabanni su kula da wannan, su yi abin da suke iyawa dangane da ainihin amso waɗannan yaran, su yi abin da suke iyawa. Sun dawo ne cikin Zamfara ne aka kama su. Wajen Maru ko? Wajen Maru, Mayanci ko? Mayanci, na aka kama sun dawo daga wajen ɗaurin aure. Su shida duk suna hannunsu. Su ji tsoron Allah su sako waɗannan bayan Allah. Duk da ‘yan suka ji an ce shugabanni su yi abin da za su yi, su amso su, to muna fatar duk hanyar da ta kamata dai a bi a tabbatar da cewa an amso su. A tausaya masu, a tausaya ma iyayensu. Wani lokacin da akwai wata tsohuwa da ta zo tana magana, ‘yan uwa wasu kuka ɗaya suke yi, ba su da abin da za su yi. Abin ya hurce wuri ne. Da ana ganin abu ya yi sauƙi a Zamfara, amma abin yanzu ya koma kamar wutar daji. Kuma ba da dare an ka kama su fa, da maraice wajen ƙarfe 4 fa, an ka tare motocinsu an ka kwashe su. Ba da dare ba. Saboda haka waɗannan 'yan ta'adda tabbas a ƙara jan ɗamara game da yaƙi da su, a ja ɗamara. Kuma sannan matsalar sai ka ga cewa laihi kowa yana da laifin. Musamman sarakunan gargajiya suna da laifi. Yanzu akwai wani wanda ake nema, aka yi lokaci mai tsawo ana biɗar shi. Bayan ana cikin biɗar shi ɗin nan, da shi an ka tare min hanya cikin Sabon Birni, an ka kwakwamci mota ta. Aka fafashe min gilas ɗin mota. Da shi, shi ya jawo 'yan ta'adda, an ka zo cikin garin Sabon Birni an ka tare ni wa, ba daji ba fa. Ba da dare ba. Amma 'yan Sabon Birni nan sun ka ƙyale mu da su, muna ta ɗauki ba daɗi da su, mu jefa su jefa. Har suka wace. 'Yan Sabon Birni babu wanda ya samu na hannu. Sannan abin da ka nunawa, kuma da an ka zo biɗa shi wanga ɗan ta'addar, kun san abin da ya faru? Ko da aka zo ya kwashe matan shi, kuma ga hanya muka game da shi ya ɗauko matan shi, wanda ya jagorancin a yi min ta'addanci. DPO ya ba da motar 'yan sanda a je a kamo shi. Sun gane ko ba su gane ba, muna hurcewa sai wani yaro ya ce gashi can wanda aka biɗa shi ne agwaye da mata. Sun ka juyo da mota sun ka shigo gari, ya yi shiga nan ya shiga nan ya tsere masu. To yaya an kai ya ji za a zo kamun shi har ya kwaso matan shi ya hito? Ya aka yi jiya? Sannan wani mai garin, wani hakimin daga cikin hakiman garin, da shi an ka zo, wai wanda ya millahin bai zuwa caji office gaba ɗaya saboda ya san ana biɗa dai. Amma mai unguwa ya turo shi ya wakilce shi wajen yin sulhu. To min bar wannan mai unguwar tunda yana buƙatar, yana wakilta ɗan ta'adda. Shi an wakilin wannan faɗan ta'adda fa. Aka yi sulhu da ni akan miza a bani ɓannar da an kai min don gona ta sun ka canye. Da ɓannar da an kai min ga mota. Aka je homo duci biyu ga gilas duk sun kare da camin gilas. Allah ya kare ba su kai gare ni ba. To wai sai ga wai hakimin garin wanda ake ce ma Galadima, sai ga shi, shi ya wakilci wanga ɗan ta'adda wajen ai sulhu da ni miza a bani ɓannar da an kai min. Tunda ya ji ana biɗa shi. Sai in ce ga abin da za a bai, ya hita ya yi waya da shi, ya dawo ya ce shi ga abin da zai bai. Shin an ga ɗan ta'adda ko ba a gane ba tunda an haga wanga mai unguwar? Kuma shi ya wakilci ɗan ta'adda.
To in bai ta'adda aka biɗa mi bar shi. Da yawa daga cikin masu garin nan da su ake ta'addancin ga wallahi. Da yawa daga cikinsu. Da su ake yi. Har an ka kai matsayin ga abin da za a bani ɓannar da an kai min ga mota da ɓannar da an kai min gona. Wanga ɗan ta'addar da ake nema ruwa jallo wanda ya yi satan mutane ya kai yana ajewa ya yi. Har akwai wani wanda suka ɗauka ana ganin sun kashe shi. Hakiman nan da yawansu suna da hannu ga ta'addanci. Sannan ku mutanen unguwa ga gari kuna ganin wanga wallahi duk mutanen birni sun san waɗanda sabon birni sun san su, sun san 'yan ta'adda. Amma me yasa ba su faɗin su? A cikin gari, a cikin garin sabon birni an kai mana ta'addanci cikin gari, ba waje ba. Kuma ɗan ta'addar ga aka zo aka ɓoye shi. Mai unguwan maimakon ya bayar da shi, ya ƙi bayar da shi. To tun da ya isa ya wakilce shi wajen a yi sulhu da ni a kan ta'addancin da aka yi mini, to me raba da shi kenan? Yana tare da shi ko bai tare da shi? To in ana biɗa, in dai ana biɗa a kama shi tabbas sai an wanga shi zai kawo shi. Shi ya kamata ya kawo shi. Saboda haka a kiyaye wannan. Sannan kowace unguwa mai unguwan nan tabbas ya tabbatar da baƙin da ka shiga unguwar. Yanzu da yawa 'yan kabur ma sai su cikin gari. Wasu zaka su ɗauki baro, wasu zaka su ɗauki mi, su kama 'yan tallace-tallace da sauransu. Wasu burma su an kai. Don haka wajibin masu unguwa ko wani gari masu unguwa su tabbatar da wani baƙo ya shigo. Yaya yake? Daga ina yake? Ya samu kyakkyawa a bincika da can inda ya haito wani iri na shi. Da ina kake? Daga sabon birni, sai a bincika sabon birni ina. A binciki hakimin sabon birni ko mai unguwar sabon birni ko mai garin sabon birni, wannan wani kaka yake. Ai da haka na ake yi. Ba a aje bako haka nan dai. Ga makwaɗaita ‘yan ba da dalalan haya makwaɗaita, kwattaho ba shi gidan haya aka yi ba a san inda ya hito ba. Sai a ɗauko ƙaya a aza mutane. Ga dillalan gidaje kwattaho sai da mai gida aka yi ba a san inda ya hito ba, sai a sai da mai gida. An samu wurin aje ‘yan ta'adda kenan. Sannan su ku duba fa, su ‘yan ta'addan nan suna da informa da ke ba su labari. Yanzu nan idan wata mota ta hita ta ma'aikata, tun da gada akan samu wanda zai faɗa ma 'yan ta'adda shi da a cikin gari, da a cikin daji. In an ka kai road block, wasu suna can za su buga musu to sun ga mota ta yi wuri kaza. Yoshi aka cewa su 'yan ta'adda suna da waɗanda ka ba su labari, ita gwamnati ta rasa waɗanda za su ba ta labari inda 'yan ta'adda suke. Ɗan ta'adda na faɗa da informa kowane wuri, kowace tasha, kowane wuri. Ai gwamnati ya kamata a ce tana da wannan. Masu ba su information ga kowane abu. Ya kamata a samu irin wannan. Ɗan ta'adda ya aje information abin nan informa, ya sai mai mashin, ya sai mai mi, ya sai mai mi, ya ba shi kuɗi. Ba abin da ya kai bayan in ya ga motocin jami'an tsaro ya kira shi ya faɗa mai. Shi ɗaya aiki shi. Suna nan da yawa. Saboda haka matsalar tsaro lalle ne sai an ɗauki matakin da ya dace. Muna addu'a game da matakan da aka ɗauka don yadda na samu bayani cewa motoci 100 an ka ba jami'an tsaro. An ba da motoci 70, an ba ko 'yan sa kai mota 30 ko? Kamar da ni jiya in tabbas ne. Ina ganin haka ne ko? To kaga an da babura. To kaga an ɗauki mataki, amma dai a ƙara. A ƙara jan ɗamara. Yadda su suke ƙara ɗaukan mataki, gwamnati ta ƙara ɗaukan musu mataki mai tsauri.
A tabbatar da an kakkaɓe su, an rirrige su, an shiga dabobinsu. Kuma waɗannan 'yan sa kai su sun kasan dabobinsu, su yi jagorantar jami'an tsaro ana shiga cikin daji da su. Su suka san wurin zamansu, daba inda suke, amma a bar cewa sai sun kawo hari. Duk wanda ya kawo hari da wuya a yi mishi. Amma a rinka kai musu hari, a rinka yi musu ruwan bama-bamai. Ina jiragen da aka sau? A rinka yi musu ruwan bama-bamai a cikin dajin. Ai daji na gwamnati ne, gwamnati ko ina nata ne. Saboda haka duk wasu wani daji da aka san akwai 'yan ta'adda, a yi ƙoƙari a tadda su cikin dajin, a yi musu ruwan bama-bamai, a ragargaza su, a wulaƙantar da su, a kama su, a hukuntar da su. Ko magana irin wagga da muka yi fa, mutane suna ganin haɗari gare ta, shi yasa ma ba a yinda. To mu haɗarin da duk gare ta insha Allahu za mu faɗi, saboda Allah shi an maganin kowane haɗari. Rayuwarmu Allah an riƙe da ita, kuma Allah ka kariyarmu. Ban taɓa fargabar cewa in ni tafi gona za a kashe ke ni ba, har isha'i da magariba ni kai gona. Saboda haka Allah shi ka kariya, amma muna roƙon Allah ya kare mu, kuma Allah ya bada nasara akan waɗannan 'yan ta'addar. Allah ya bada sa'a su a ragargaza su, a yamuce al'amarin su, mutane su samu lahiya, ƙasar mu ta samu arziki, ta samu wadata. Kuma duk wahalar gada aka yi, duk yunwar ga ta 'yan ta'adda ta noman da an hana ai ne ba, ba magana abinci tunda ba a yi noma ba. Wuraren da ake noma, inda ake samun abinci sun hana, wani wuri an noma sun ƙone, sun sa wuta. To yaushe ƙasa kuma za ta zauna? Ƙasa na zama tare da yunwa? Ba za ta zauna tare da yunwa ba. Hanyoyin arziki duka na arewa an kakkare su, an hana noma, an hana kiyo, an hana kasuwanci. Wace hanya ta arziki ta hurce waɗanga guda uku, tattalin arziki? Suna uku ɗin ga noma, kasuwanci da kiyo. To kowane an tungurda. Shanu a sace, noma a hana, kayan gona a ƙone. Mun dai ba ana so a tadda arewa gaba ɗaya ba. Allah ya isan muna ga waɗanda adda hannu cikin wanga al'amari. Duk wanda adda hannu, ko basarake ne, ko ɗan siyasa ne, ko wani mai kuɗi ne, ko menene shi, Allah muna roƙonka, Allah ka karya su, ka ragargaza su. Allah ka wace al'amarinsu. Allah ka fitine su. Allah ka sabkar da bala'i da musiba a kansu. Duk waɗannan azzalumai da suka hana matalaka zama lahiya, muna roƙonka Allah ka ragargaza su, ka ragargaza al'amarinsu. Waɗannan bayan Allah waɗanda aka kama, muna roƙon Allah ya musu mahita. Allah ka amso su, Allah ka yi musu mahita, ka sa inda za su hita su tsere. Allah ka ba su mahita duk inda take. Duk inda take Allah kai ka santa, Allah ka yi musu mahita, Allah ka hitar da su lahiya. Allah ka dawo da su cikin iyalinsu, cikin iyayensu da ƴan uwansu. Allah ka shahe musu hawaye, ka gudda musu bakin ciki. Allah ka isan muna gare su baki ɗaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن من علامات الساعة انتشار التبرج والسفور، وخروج النساء يظهرن بألبسة ضيقة تصف أجسادهن، أو يظهرن بألبسة شفاهة تظهر عوراتهن في الجلوس والمشي، فهن كاسيات من حيث الظاهر، لكن عاريات لضيق لباسهن وتجسد عوراتهن وظهور مفاتنهن. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخل المائلة، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن من علامات الساعة عدم التسليم بين المسلمين إلا عن طريق المعرفة. عباد الله، شرع الله عز وجل السلام ليكون علامة محبة ووصال بين المسلمين، فيسلم الصغير على الكبير، والغني على الفقير، والعربي والأعجمي، والأبيض والأسود، أن تسلم على من عرفت ومن لم تعرف. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. وعن أبي الجعد قال: لقي عبد الله رجل فقال: السلام عليك يا ابن مسعود. فقال عبد الله: صدق الله ورسوله، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول: إن من أشراط الساعة أن يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين، وألا يسلم الرجل إلا من يعرف، إلا على من يعرف. وفي الصحيحين أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإيمان، أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.